الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعد، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العاطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da yammaci na ranar Asabar a daidai wannan lokaci mai albarka domin gabatar da warware wani shubuha da kuma martani da wani ɗan addinin Tijjaniya ya yi a wajen aikin haji, a aikin umra da yake gabatarwa. Ya fitar da wani bidiyo da yake ishara akan cewa ya gana da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda kai tsaye wannan ƙarya ne wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma gana wanda ya wai da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya je ne bayan ziyara da ya a Madina. Saboda haka bayan ya yi ziyara ya gana da Annabi, kuma ya nemi shawari a wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda wannan kai tsaye ƙarya ne. Bayan ya nemi shawari a wajensa ya gaya masa akan ya fito takara. Wannan ɓarna ce a cikin addinin Musulunci. Saboda haka muna da ja tunda ka nasabta abin da ka faɗa zuwa ga annabinmu. Babu yadda za a yi mu yi shiru kai ƙarya wa Annabi Muhammad muna raye kuma mu ja bakinmu mu yi shiru. In za ka je ka tsaya takararka ta siyasa, ka tsaya inda ba ƙasa, nan ake gaddamar kokuwa. Allah yakan ba da mulki ma wanda yake so a lokacin da ya so. Ita duniya kuma Allah na ba da ita ma wanda yake so da wanda baya so. Iyaka lahira ce Allah Maɗaukakin sarki yakan yi kyautanta ne ma wanda yake son su. Tilka darul akhira naj'aluha lil ladina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqin. Amma ita duniya Allah zai iya baka ita ya jarabce ka da ita, sawa'un kana cikin mutanen kirki ko kana cikin mutanen banza. To amma dai yana da kyau ka sani akwai abubuwan da za mu tuna maka su wanda bakinka ya faɗa. Ka san kana da ra'ayin tsayawa takara a jihar Bauchi, to ya kamata ka shafa wa kanka ruwan sanyi. Allah Maɗaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Saboda haka tsokacin da zan yi tsokaci ne akan hukuncin ƙarya wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma shin mutum yakan iya ganawa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bayan rasuwansa? Wannan abu ne wanda yake ba tabbatacce ba a addinin Musulunci, sai dai a addinin 'yan ɗariƙa ana iya ganawa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bayan ya rasu, amma wannan ba addinin Musulunci ba ne, sai dai a addinin sufaye. A addinin sufaye bayan rasuwa na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam to ana iya ganawa da shi. A duba ne, duba Ifadul Ahmadiyya li Muridi Sa'ad al-Abadiyya, inda na sa shi saboda akwai buƙatar mu dan karanta shi, in wasu yi haƙuri da Allah a dan ciro littafin nan. Na'am. Saboda haka wato zuwa addinin su zaka iya ganawa tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bayan rasuwarsa, wanda wannan ya tabbata a wajen shehunansu da yawa. Shehunansu sun samu ganawa da annabi, amma wannan na faruwa ne a aƙida da kuma addinin 'yan Tijjaniya. Amma addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba a ganawa da annabi kuma ba a ganinsa bayan ya rasu. Saboda duk wanda ya yi iddi'a'in ya ga Annabi Muhammad ko ya gana da shi ko ya masa magana ya amsa bayan rasuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, an masa wa'azi kuma yana sane da wannan, to babu shakka wannan kafiri ne. Saboda aqida ta musulunci shine Annabi Muhammad ya rasu, su kuma bayan rasuwansa sallallahu alaihi wasallama ba a ganawa da shi. Wannan kenan. Saboda haka mas'ala ce guda biyu masu muhimmanci za mu tattauna a kansu. Mas'ala ta farko shine, shin ana iya ganawa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bayan rasuwansa? Abu na farko kenan. Abu na biyu, hukuncin ƙarya wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Me hukuncin yin ƙarya wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Dan ƙarya ga Annabi Muhammad ba kaman ƙarya ne wasu sauran mutane gama gari ba. Allah ya kyauta. Saboda haka duk mutumin da ya bayyana ya ce ya gana da Annabi Muhammad a yanzu haka sun yi magana, wai hatsayuwa takara zai yi, amma annabi ya ba shi umarni ya je ya tsaya, babu shakka ƙarya yake yi. Ƙarya ne, ba shi da alaka da gaskiya wannan magana. Akwai dalilai da mawaƙif da yawa wanda za mu karanta su, wanda inda a ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana bayyana har a nemi shawari a wajensa har ya ba da amsa, to da babu shakka da wa'yancan mawaƙif din da sun sa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya bayyana. Saboda haka duk wanda ya bayyana a yau ya gaya mana wannan abun, sai ya kawo dalili a cikin Alƙur'ani ko a hadisi abin da ke tabbatar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cikin ɗaliban, cikin sahabbansa akwai wanda ya gana da shi bayan rasuwansa. Sannan bayan haka sai ka kawo kamar yadda hadisi ya zo Musnad Imam Ahmad wanda yake ishara akan Umar bin Khattab lokacin da aka wakilta shi a matsayin khalifan musulmi, in yayi tafiya ya dawo, kafin ya shiga gida yakan shiga cikin masallaci jikin kabarin Annabi Muhammad yayi sallama kafin tukunna, kafin ya wuce. Sai yayi sallama kafin tukunna sai yake wucewa. Amma Umar bai taɓa faɗa ko so ɗaya akan cewa manzon Allah ya amsa masa wannan sallaman da bakinsa ya ji a kunnensa ba. Amma Allah Maɗaukakin sarki ya yi ishara akan cewa in kun yi salati, manzon Allah sallallahu alaihi ya ba mu labari cewa in kun mun salati ko kuka mun sallama, Allah yana isar mun da wannan sallaman. Amma shin Umar ya taɓa jin wannan sautin a kunnensa? Ƙarya ne, bai taɓa ji ba. Saboda haka wa khairul hadi hadiyu Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, kuma sannan may ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin. Saboda haka wannan ƙarya ne, sabuwar hanya ce ta 419 ta cutar mutane da ƴaƴan shehunai a ƙasar nan suke so su fitar da shi, cewa su sun samu wata daraja ma da kima wanda wai har suna iya cewa suna ganawa da annabi, shi ya ba su umarni akan su tsaya takara. Kai da kake so ka tsaya kuma annabin sai ya baka umarni, umarni zai baka akan ka je ka tsaya takara ƙarƙashin gwamnatin da ba ta musulunci ba, gwamnatin da ba za ta yi hukunci da Qur'ani ba. Ka ma faraina Allah, ka faraina manzon Allah. Dole ya kamata mu nemi ma hakkin mu akan ka. Manzon Allah zai maka umarni ka je ka nemi takara ƙarƙashin gwamnati wacce take ba ta musulunci ba, gwamnatin da ba Qur'ani zai tafi da ita ba, ba hadisi ne zai mata jagoranci ba, gwamnatin da kai kanka umarni ne zaka bi na constitution na turawan mulkin mallaka. Annabi Muhammad ya zo da Alƙur'ani, yayi hukunci da Alƙur'ani, yanzu kuma kana ka je wajensa shi zai baka umarni akan ka zo ka warware hukunci da Alƙur'ani? Ko me? Ko me? Shi zai baka umarni? Ko me? So saboda haka Wannan magana magana ce ta jahilci, magana ce wacce ba ta da alaka da addini, ba ta da alaka da mene, da wato ainihin karatu. Saboda haka abin da ka ji an gaya maka ƙarya kake yi, ko dai ƙarya kake yi, manzon Allah bai faɗa maka komi ba, bai maka umarni akan ka je ka tsaya takara ba, ƙarya kake yi. Yawa. Ko kuma ka je ka shedan ya maka magana a kunnanka, dan shedan yana iya yin irin wannan abin mawane wa mutane ire-irenka wanda za mu karanta, yana yin irin wannan. Shedan yana iya zuwa ya zo ya sawwala maka kamar yadda ya sawwala wa Shehu Tijjani, ya sawwala wa mane wa Muhammadul Bakari, suka karɓo wato ainihin Salatul Fati, aka zo shedan ya sa musu ita a kasan kulu, a kasan fulo, suka ɗauka suka watsa wa al'umma. Saboda haka ƙarya kake yi, shedan ne ya sa maka a kunnanka. Amma kayi kaɗan kai ƙarya wa annabi mu yi shiru muna kallo kana yaɗawa ko mu yi shiru. Saboda haka wannan maganar da ka faɗa ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya kake yi. Bayi da alaka wannan maganar naka, bashi da alaka da batu na ilimi, kuma bashi da alaka da gaskiya ta kusa ko ta nesa. Yawa, wannan kenan. Saboda haka duk wanda ya zo a yau ya gaya mana cewa ya ji wani sauti da ya je ziyaran annabi, ko an masa magana, ko ya ba da shawari, manzo Allah ya gaya masa zaɓi, to ƙarya yake yi. Za mu auna wannan maganar nashi a makoma ta shari'a. Idan muka auna sai mu gani, in bata je a mizanin shari'a ba shikenan sai a watsar masa. Ba dan komi ba, Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, lokacin da manzon Allah ya rasu, hina qaman fin nasi, ya tashi gaban mutane, ya tsaya a gaban su khatiban a matsayin mai huduba, ba da wafatin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, bayan rasuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin abin da ya faɗa, Abubakar abokin Annabi Muhammad, Thani yathnaini idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Yawa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abokinsa Abubakar kuma surukinsa, sai ya ce bayan rasuwan manzon Allah cikin huduban da ya sai ya ce ala, ku saurara, man kana ya'budu Muhammadan, ya ce duk wanda yake bautan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, fa inna Muhammadan qad mata, ya ce hakika Annabi Muhammad ya rasu. Wa man kana ya'budu Allah, duk wanda yake bautan Allah shi kadai. Saboda haka lokacin da ya kaje ka umra, ba annabi da ka je ka roƙa akan zaka samu da ka nemi takara ba. Wa zaka roƙa? Allah zaka karɓa, Allah zaka roƙa. Shine biyadihil mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah madaukakin sarki shine wanda yake ba da mulki. Biyadikal khair, a hannunsa duk wani alkhairi yake, a hannunsa taskan dukkanin abin da ke gudana a nan duniyan. Yudabbirul amr, shike juya al'amura duka, Allah ake roƙa. Amma da kaje ka sai kaje kai yawon banza a jikin Ka'aba, kaje kai shirka. Saboda haka da ka dawo umuranka ma kai na banza, Allah ba zai karɓa ba. Wannan shine, saboda umura ce wacce kaje kai ta ƙarƙashin shirka. Man hajja falam yarfus walam yafsuq raja'a ka yawmin waladatu umma. Haka manzo Allah ya faɗa. Duk wanda yayi aikin haji ko yayi umura wanda bai yi fasikanci ba, bai yi shirka ba, bai yi komi ba, to zai dawo ne kamar ranan da akan aikin haji manzo Allah ya ce zai dawo kamar yanda mene mahaifiyarsa ta haife shi, kamar ranan da mahaifiyarsa ta haife shi. Amma wal umratu ila al umra, umra daga umra zuwa wata umra, kaffaratun lima bainahunna. Allah madaukakin sarki kan kankare zunubin da ke tsakaninsu, yakan kankare zunubin da ke tsakaninsu. To kai da ka je, maimakon ka je ka kankaro zunubinka, sai ka je ka kai mene, kai shirka wa Allah. To kaga kana cikin bone kenan, kana cikin bala'i, kana cikin tashin hankali. Yawa, kana cikin tashin hankali, ka zo kai ƙarya wa annabi. Saboda haka a lokacin Abubakar radiyallahu ta'ala anhu abin da ya faɗa kenan, ya ce man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata, wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah ta'ala hayyun la yamut. Yace duk wanda yake bautan Allah ya sani lalle Allah rayayye ne wanda baya mutuwa. Sai ya karanta wato ainihin wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. A lokacin wato ainihin ya karanta wannan aya, sake karanta innaka mayyitun wa innahum mayyitun, babu shakka kai mai mutuwa ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kai zaka rasu, wa innahum mayyituna, su ma za su rasu, dukkaninku za a wayi gari wata rana kullu man alaiha fan, kowa zai kare akan wannan doron ƙasa, babu wanda zai wayi gari na nan. Saboda haka manzon Allah ya rasu, kuma bayan rasuwansa ba a ganawa da shi. Duk wanda ya ce ya gana da shi ƙarya yake yi. Wannan kenan. Saboda haka inda a ce maka ana ganawa da Annabi Muhammad, suwa suka fi cancanta su gana da shi, suwa suka fi cancanta su yi magana da shi, su ne suwa? As-sahabatul kiram, khulafa'ur rashidin al-mahdiyyin, wanda manzo Allah ya ishara akan su. Amma ba ni mutum ɗaya a cikin su wanda ya taba bayyana ya ce babu shakka shi ya zauna yayi magana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullah yana faɗa yake cewa a cikin Majmu'u Fatawa, ya ce yahsulu lahum fi hadhihi al-mawadi ahwal shaytaniyya, ya ce yana iya yiwa ya faru a wajen a wayannan gurbi gurbi da kake kallo, juyayi irin na shedan, yazunnuna annaha karamat, su wayannan wayanda shedan yake musu wahayi sai su zata karama ce. Ya je ya ce ya je jikin kabarin annabi wai ya nemi zabi, ya ji an masa magana a kunnensa sai ya zata wai annabi ne masa. A'a, shedan ne yake so ya batar da kai, shedan ne yake so ya batar da kai. Faminhum man yara anna sahibal qabri qad jaa ilayhi, akwai wanda zai iya ganin ya je jikin kabari sai dinga ganin me wanda yake cikin kabarin ya zo gare shi, sun zo sun zauna sun yi hira, irin yadda wannan yake magana, sai ce maka ai sun yi ma magana da annabin sun tattauna. Shedan ne ya masa taswili. Yana iya yiwa mutum ya samu wani mutumin da ya mutu shekara aru aru ya ce ya gan shi, wai kula ce ana fulan, ya ce ni ne wani. Wa rubama qala lahu, da yiwuwar ma ya iya ce masa nahnu idza wudi'na fil qabri kharajna, yana iya ga masa ya ce ai in an samu a kabari mu daga baya muna fita. Kama jara Tunusi ma Nu'man as-Salami, kaman yadda ya faru da Tunusi da Nu'man as-Salami akan haka. Washayatin kathira, shedanu suna da yawa, ma yatasawwaruna bi suratil insan, suna iya shiga siffa irin na mutum, fil yaqaza, a farke, wal manam, da kuma wato ainihin a cikin mafarki. Saboda haka lokacin da kaji ka ce kaji wannan sauti, to babu shakka shedan ne yake maka taswili, wannan kenan. Amma ba Annabi Muhammad ba ne sallallahu alaihi wasallam. Wa qala, kana iya samun wani ya ce maka anal masih, ya ce maka shine masih, shine Annabi Isa, ya zo maka siffan mene, a siffan mutum kyakkyawa, ku zauna ku yi hira. Wani ya ce maka ana Musa, wani ya ce maka shine Annabi Musa cikin shedanu. Wani ya ce maka ana Muhammad, ya ce shine Muhammad a cikin shedanu. To dukka kaga wannan khuza'abalat da shirmen duk yana nan a cikin addinin dariƙa, addinin Tijjaniya. Amma Ahlus sunna sun riga sun san Allah ya riga ya cika addini. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Saboda haka babu wani abun da ya rage a cikin Alqur'ani, babu wani abun da ya rage a cikin addinin musulunci face sai da Allah ya bayani a kansa. Saboda haka duk wanda ya zo ya ce mana ana ganin annabi, har ya nemi shawarin annabi zai tsaya takaran gwamna, takaran sanata, takaran reps, ƙarya yake yi. Ba abin da annabi ya gaya masa, ƙarya yi wa annabi, kuma za mu faɗa masa makomansa. Duk wanda ya ƙarya wa Annabi Muhammad ga makomansa nan, hadisai ingantattu wanda manzo Allah ya ba da labari. Allah ya sa mu gani. Saboda haka malai ce min haula may yazunnu annahu hina ya'ti ila qabri nabiyyin, daga cikin wayannan mutanen ne Sheikhul Islam akwai wanda yake raye cewa idan ya zo jikin kabarin wani annabi, annan nabiyya ya kharuju min qabrihi, annabin yana fita daga cikin kabarinsa, fi surati, a suransa, fa yukallimuhu, ya masa magana. Kaji irin abin ko? Kaji shine abin da wannan yake kai. Yawa. Wa min haula'i man ra'a fi da'irati zura al-Ka'ba surata Sheikh, qala innahu Ibrahim al-Khalil. Daga cikin su akwai wanda a saman Kaaba ya daga ido ya ga wani mutum fari kyakkyawa, sai yake cewa a innahu Ibrahim al-Khalil, ce wannan Annabi Ibrahim ne. To irin waɗannan sufa yake nan.
Tantiran jahilai. Sufayi ba, tantiran jahilai. Wa minhum may yazunnu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kharaja min al-hujrati wa kallamahu. Daga cikin su akwai wanda suke ganin manzo Allah na iya fitowa daga cikin kabarinsa, daga cikin ramin da aka bisina shi na kabarinsa, wa kallamahu, ya musu magana. Wa ja'alu hadha min karamatihi, kuma wannan sai su riƙe shi a matsayin su karama ne ma a wajen su, ko mu'jiza ne na annabi. Kaga shedan ya riga, wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. Shedan yayi wasa da kwakwalwansu. Wa minhum may ya'taqid annahu idza sa'ala al-maqbur ajabahu. Daga cikin su akwai wanda yake ganin idan ya tambayi annabi yana cikin kabari, ko ya tambayi wani salihin bawa na cikin kabari, ajabahu, zai amsa masa. Kuma ai kaji abin da wannan yake faɗa, kaji abin da wannan yake faɗa. To wallahi wannan shirka ne, shirka ne, ba addinin musulunci ba ne. Mu a addinin musulunci Annabi Muhammad ba a ganawa da shi bayan rasuwansa, baya magana da kowa bayan rasuwansa. Duk wani abin da ya kamata ya mana, ya mana shi. Ya gaya mana in muna neman abu mu tafi mu je mu roki Allah, Allah zai amsa mana. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Yawa, manzo Allah ya faɗa mana li yad'u ahadukum hatta shis'ana alihi idan qata'a. Yace ɗayan ku yayi addu'a yalla da igiyan takalminka in ya tsinke zaka yi addu'a, in zaka dinka shi ka yi addu'a, ka ce ya Allah ka taimake ni in samu in dinka. Manzo Allah ya gaya mana kofofin da za mu yi addu'a da lokuta da za ake yin addu'a masu tsada Allah ya karɓa. Saboda haka amma daga baya ka dawo ka ce wai annabi yana bayyana, ƙarya kake yi, azzalumi ne kai a cikin addini, fajiri ne kai, dan bid'a ne kai, ka kwankwaɗi shirka, sannan kuma kana ƙoƙarin yaɗa ta cikin al'umma. Kuma haka ne kake so wai ka zo ka tsaya takara mu zaɓe ka, baka san addini ba, kana ƙarya wa annabinmu, kana masa sharri, abin da bai faɗa ba kana ce ya faɗa, abin da babu wani sahabinsa da ya taɓa tattaunawa da shi, kai ka zo ka yi ƙarya ka ce ya tattauna da kai, ya maka umarni ma 2027 ka tsaya takara. Ƙarya kake yi, ka yi ƙarya wa annabinmu, kuma Allah zai maganin ka. Yawa, Allah zai maganin ka insha Allahu ta'ala. Wannan kenan. Saboda haka akwai bayani da aka rawaito yake cewa daga ciki akwai Ibn Manda, kana iza ashkala alayhi hadisun jaa ila al-hujrati an-nabawiyya wa dakhala fa sa'ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an dhalika fa ajabahu. Yace an rawaito cikin abin da aka hikaito Ibn Manda, wai an ce idan wani abu na hadisi ya bace masa, ya ce sai ya tafi zuwa cikin kabarin annabi, sai ya tambaye shi, sai ya amsa masa. Wannan ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne, ƙarya ne wannan. Sannan an rawaito wani daga Maghrib, daga Maroko, hasala lahu misla zalika, haka ya faru da shi, wa ja'ala zalika min karamatihi, sai ya sanya hakan a cikin karamarsa. Duka ƙarya ne. Ai in kana jin irin wannan ƙarya mai gwaba, ƙarya mai gwafa, zuƙi ta malli, dama tana fita ne a bakin wa? A bakin ƴan Tijjaniya, dillalan sharri, jakadun kasafi. Yawa, yanzu bari ya zo ya yi amfani da wannan daman ya muku ƙarya, tsayawa takaransa ma ai annabi ne ba da umarni, kuma dan kana so ka mai da mu ba mu san me muke ba, shine sai mu zo mu zaɓe ka, kai ƙarya wa annabin mu. To kai shiru, gwanda ma kai shiru ka fito takaranka, zai fi maka sauƙi. Amma idan ka kuskura kai ƙarya wa annabi da gangan, to wallahi sai Allah ya jarabce ka, kuma zaka ji sai Allah ya jarabce ka. Yawa, Allah ya sawake. Saboda haka ya kamata ku sani babu inda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake magana da wani bayan rasuwansa. Ibn Abdul Barri ya ce irin waɗannan mutanen zanna zalika, sai su yi zaton hakan daidai ne, cewa wai annabi yana magana da su ko suna hira da annabi. Wai haka atara haza afdal min as-sabiqin al-awwalin min al-muhajirin wal ansar? Shin ya ce tir da kai in dai har kana kallon wannan mutumin yafi al-muhajiruna wal ansar, yafi sahabban annabi da suke zaune a Makka da wanda suke Madina da sahabbansa na kusa da Khulafa'ur Rashidin, in yafi su, to Allah kai asara. Idan kuma kana ganin bai fi su ba, to ai sahabban annabi sun yi saɓani a tsakaninsu. Ka masa tambaya, me yasa manzo Allah sallallahu alaihi bai bayyana ya musu magana ba kafin ya koma cikin kabarinsa ya kwanta? Saboda ya rasu baya bayyana. Fatima radiyallahu anha sun samu saɓani da sahabban annabi tsakaninta da Abubakar akan maganan gado. Shin Mu tambaye ku, wai me yasa Nana Fatima a lokacin manzo Allah bai fito mata magana ba, ya ce gado mu ba a ci, inna ma'asharal anbiya, mu taron annabawa ba a cin gadon mu, duk abin da muka bari akan tura bital mali ne, saboda manzo Allah ya rasu baya bayyana. Kaji wannan? To saboda haka kuma ga wani magana na tarko wanda da ku kama kanku da shi. ‘Yan ɗariƙa suna da aƙidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana bayyana. Haka ne? To ga tambaya dan Allah. Ga tambaya, ku ba da amsa. Ku ne muka zo muke jayayya da ku akan tawassuli. Ha? Ku muka zo muke jayayya da ku akan me? Akan tawassuli. Akan tawassuli. Mun yi jayayya da ku akan tawassuli. Shin ya halatta a zo a ce wato ainihin a yi tawassuli da Annabi Muhammad kai tsaye, kai tsaye a ce Annabi ya ba mu ruwa, ko bai halatta ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hadisin da kuke kafa dalili da shi akan tawassuli, hadisin da Imam Bukhari ya rawaito shi, hadisi na 3710, Imam al-Baihaqi ya cire shi, hadisi na 6501. Sannan Imam al-Baghawi ya kawo shi a cikin Sharh Sunna, Ibn Khuzaima ya kawo shi hadisi na 1421. Umar bin Khattab radiyallahu anhu, lokacin da aka samu fari, sai ya sa baffan Annabi Abbas, ammun Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya sa shi yayi addu'a su yi tawassuli a matsayinsa na ɗan uwa ga Annabi da darajan da Allah ya yi wa Annabi, Allah ya saukar musu da ruwa. Haka ne? To ga tambaya ‘yan ɗariƙa, wannan hadisin da mu da ku mun yi ittifaki akan ingancinsa da aiki da shi, abin da ba mu yarda da shi ba shine ƙaryan da kuke akan cewa wannan hadisin ya ba ku lasisi na ku yi tawassuli da shehunanku, ku yi tawassuli da wani sakamakon mene? Sakamakon kyautata masa zato ko kuma alakarsa da Annabi da ake gani. Ya hadisin yake? Umar bin Khattab ya faɗa, ya ce kana idza qahatu istasqa bil Abbas. Sun kasance idan suka samu fari sukan nemi Abdullahi, sukan nemi Abbas bin Abdul Muttalib, baffan Annabi, baffan Annabi yayi musu addu'a. Bin Abdul Muttalib ya musu addu'a domin yana da alaka da Annabi, albarkacin wannan sai Allah ya saukar da ruwa. Ba wai fa suna roƙon Annabi ba, ba kuma suna roƙo na jikin baffan Annabi ba, a'a, shi sun sa shi gaba saboda alaƙarsa da Annabi ne, ya roƙi wa? Ya roƙi Allah da yake sama. Da mu da ku mun yi ittifaki akan wannan. Faqala, ya ce sai ya ce, Allahumma inna kunna natawassalu ilaika, ya Allah, babu shakka mun kasance muna yin tawassuli gare ka, bi nabiyina, da annabinmu sallallahu alaihi wasallam, fatasqina, sai ka shayar da mu. Wa inna natawassalu ilaika, to yanzu ga mu muna tawassuli gare ka, bi ammi nabiyina, da baffan annabinmu, faskina, ya Allah ka shayar da mu. Ba fa baffan annabin suke roƙa ba, ba fa annabin suke roƙa ya shayar da su ruwa ba, dan shi annabin shi ya koyar da yadda ake mene sallar roƙon ruwa. A sallar roƙon ruwan kuma ba shi ake roƙa ba, wa ake roƙa? Allah ake roƙa. A sallar roƙon ruwa Allah ake roƙa. Za a yi sallah nafila raka'a biyu, a zo a juya riga, a ɗaga hannu a roƙi Allah, Allah ya saukar da ruwa. To a nan wajen tambayan da nake so in yi wa duk ƴan ɗariƙan duniya, tambayan da zan yi yanzu, ko Shehu Tijjani ne ya dawo, ko Shehu Inyasi ya dawo, ko Shehu Inyasi ya dawo, bai isa ya amsa wannan tambayan ba, saboda bai da amsanta. Da mu da ku mun yi ittifaki akan wannan hadisin. Wai dan Allah, ya aka yi Umar radiyallahu anhu ya nemi Baffan Annabi Abbas bin Abdul Muttalib ya musu addu'a Allah maɗaukakin sauƙi ya saukar da ruwa a daidai lokacin da idan da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bayan rasuwansa yana magana, yana addu'a, yana bada shawara, ana karɓan umarni daga wajensa, zai iya addu'a a cikin kabarinsa. Kuma ku ji yaya aka yi in dai annabi na magana, in dai annabi na addu'a, ya aka yi Umar suka tsallake kabarin annabi ba su zo suka ce musu addu'a suna ce amin ba, kuma suka ɗauko baffan annabi suka saka kan ya musu addu'a? Wannan tambayan muna neman amsanta a wajen 'yan ɗariƙa. Wallahi wallahi wannan tambayan ka ganta, ko Shehu Tijjani ya dawo bai isa ya amsa wannan tambayan ba, bai isa ya faɗi dalilin da ya saka ya aka yi idan Annabi Muhammad yana magana har yana yin addu'a har yana ba da shawari, kamar yadda wannan ɗan shehu ya zo ya yi ƙarya a yau akan cewa ko a jiya ne akan cewa ya je ya nemi shawarin annabi, ya aka yi su Umar bin Khattab ba su nemi annabi ya musu addu'a ba, ba su nemi shawarin annabi ba, suka zo suka ɗauko Abbas ibn Abdul Muttalib suka sa shi musu addu'a akan Allah ya ba su ruwa. Ya aka yi haka? Ya aka yi haka? Kenan cikin biyu ɗaya ne. Ko dai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bayan rasuwansa ba a roƙonsa a jikin kabarinsa, shine addini. Kaji wannan? Kazalika Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bayan rasuwansa baya magana, bayan rasuwansa ko ka je jikin kabarin ba zai ma magana ba, ballantana yi addu'a ka ce amin, saboda baya cikin karantarwansa, baya cikin karantarwansa. Saboda haka wallahi wannan hukuncin babu ita, kuma ba wanda ya isa cikin ƴan ɗariƙan Tijjaniya iya bada wannan amsa. Kaf ƴan ɗariƙa su kawo dalilin da ya saka ya aka yi sahabban annabi suka saka Abbas ibn Abdul Muttalib ya musu addu'a, ya musu addu'a, sannan kuma a daidai lokacin da idan sahabban sun san annabin yana magana, yaya za a yi su tsallake annabin bayan rasuwansa a kabarinsa na magana, kuma su zo su ɗauko babbansa su ce yayi magana, yayi addu'a? Ya da yi haka? Ba ku da wannan amsan yan ɗariƙa, kaf yan ɗariƙa tun daga Senegal zuwa Morocco zuwa Najeriya ba wanda ya isa ya bada wannan amsan, babu shi. In kuma akwai wanda ya isa ya bada amsa a cikin ku, bismillah. Wannan tambaya ta farko kenan, tambaya ce wacce bata da amsa. Amsanta shine manzon Allah baya magana bayan rasuwansa, ba a ganawa da shi bayan rasuwansa, baya bada addu'a ma wani bayan rasuwansa, baya magana, baya addu'a a ce amin bayan rasuwansa. Manzon Allah sallallahu alaihi bayan rasuwansa ba a zuwa a gana da shi, ba kuma ya baka zaɓi bayan rasuwansa. Bayan rasuwansa baya baka zaɓi, saboda wannan ba addininsa bane. Yawa Allah ya riga ya tabbatar da cewa shi innaka mayyitun wa innahum mayyituna, manzo Allah ya rasu shikenan. Saboda duk abin da zai faɗa na addu'a da shawari da zaɓin Allah duka ya gama mana. Ya riga ya ba mu zaɓi, ya ce mana idan kuna da wani abu kuka tashi za ku yi, ku je ku yi istikhara, shine na addini, ba istihara ba. Istihara tsafi ne, istikhara shine koyarwan annabi. Shine ka je ka yi sallah nafila raka'a biyu, ka roki Allah, Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika fa innaka ta'lamu wa la a'lamu wa anta allamul ghuyub. Yawa har zuwa ƙarshen addu'a ka je ka yi, sai Allah maɗaukakin sarki ya kintsa maka abin da zai zamo alheri a rayuwarka, saboda wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamuna, Allah shi ya sani ku ba ku sani ba. Saboda ka kaf ƴan ɗariƙan duniya ba wanda ya isa ya amsa wannan tambayan. Da mu da ku mun yi ittifaki akan wannan hadisi cewa an nemi Abbas ibn Abdul Muttalib ya zo ya yi addu'a Allah maɗaukakin sarki ya bada ruwa a daidai lokacin a Madina, lokacin manzon Allah yana ya rasu, an bisna shi a Madina. Ya aka yi basu je jikin kabarinsa ba suka ce musu addu'a su ce amin, kuma yana magana, ku a fahimtan ku fa yana magana. Wai ya aka yi haka? Ya aka yi haka? Me yasa Umar radiyallahu ta'ala anhu manzon Allah bai amsa masa ba?
Sai addinin ɗariƙa. Yanzu ga wani ɗan shehu daga cikin shehunai ya zo, wai ya ce wai annabi ya bashi, ya nemi shawari a wajen annabi, wai annabi ya ce masa ya je ya tsaya takara. Ƙarya kai wa annabi Muhammad, ƙarya kai wa annabi Muhammad, ƙarya kake yi. Annabi Muhammad bai faɗa maka komi ba, kuma za ka je gaban Allah za ka yi bayani. Mu kuma da kai ƙarya wa annabi ba mu yafe maka ba. Yawa, ba mu yafe maka ba. Wannan amsan, kaga wannan tambayan, ko Shehu Tijjani ya dawo bai isa ya amsa wannan tambayan ba. Ko Shehu Inyasi ya dawo bai isa ya amsa wannan tambayan ba, dan tafi ƙarfin sa. Bai isa ba, ba zai iya amsawa ba. Bai isa ba. Kaji kenan. Kaji tambaya ta farko? Wannan kenan. Bari mu ji tambaya na biyu. Bari mu je tambaya na biyu. Tambaya na biyu shine ‘yan ɗariƙa, ga wata tambaya ta biyu wanda da Allah muna neman ku amsa mana wannan tambayan. Tambayan ita ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan rasuwansa, ‘yarsa Fatima ta zo ta samu Abubakar, ta ce masa ya ba ta gadon babanta, saboda ita bata san hadisin da manzon Allah ya ce mu taron annabawa idan mun rasu ba a raba gadon mu, duk abin da muka bari akan bar wa bital mali ne wa musulman duniya. Ita bata san wannan hadisin ba. Me yasa idan manzon Allah yana magana bayan rasuwansa, ana ganawa da shi, yana ba da shawara, yana ba da shawari, yana warware matsaloli bayan rasuwansa a jikin kabarinsa, ya aka yi Nana Fatima bata tafi jikin kabarin ba, ta je ta ce a warware mata matsalanta, ta tambayi manzo Allah a lokacin sai ba ta amsa. Wai me yasa? Me yasa ƴan ɗariƙa wannan tambayan? Dan Allah ku amsa. Ya aka yi haka? Ya aka yi haka? Wannan tambayan ba ku da amsanta. Ba ku da amsanta. Tambaya na uku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an yi waqatul jamal da matarsa wadda yake so, Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha, wanda an samu matsala, munafukai suka zo suka hada su fada da ita da tawaganta da tawagan Sayyidina Ali. Fada ya kaure wanda har aka jefo Nana Aisha daga saman raƙumi. A yaƙin aka kashe Talha, aka kashe Zubair, aka kashe wane Zubair ibn al-Awwam, aka kashe shi. A wannan yaƙin, dan Allah idan manzon Allah na bayyana, wai yaya aka yi matarsa da ya san cewa rigima ta barke tsakaninsu da ita da ɗan baffansa wanda ya raine shi, saboda munafukai sun shiga tsakani, ya aka yi manzon Allah bai fito ya dakatar da su ba? Wanda ya tabbatar da cewa manzon Allah ya rasu bayan rasuwansa baya bayyana. Idan ka ce ya bayyana kuma ka masa ƙarya, kuma zaka je gaban Allah zaka yi bayani. Zaka je gaban Allah zaka yi bayani. Husaini radiyallahu ta'ala anhu, jikan annabi, ya kama hanya lokacin da ya baro Makka zai wuce Kufa, lokacin da mutanen Kufa suka yaudare shi da mulkin babansa za su bashi. Abdullahi ibn Abbas ya tsare shi a hanya, ya ce masa kar ka je, mutanen nan sun cuci babanka, kai ma za su iya ha'intanka. Ƴan shi'an yau kenan, ƴan shi'a. Amma Husaini ya ce a'a, shi zai je. Abdullahi ibn Abbas ya yi iya bakin ƙoƙarinsa ya mai da shi gida, abu ya gagara. Wai idan da manzo Allah na bayyana, ya aka yi manzo Allah bai bayyana ya je ya tara jikansa da yake so ba, wanda tun na ƙarami yake musu addu'a da u'izu kuma bi kalimatin lahi tamma min kulli ainin lamma wa min kulli shaytanin wahamma. Ya aka yi bai je ya tare shi ya tambaye shi ba, bai tare shi a hanya ya mai da shi gida ba? Saboda manzo Allah baya bayyana bayan ya rasu. In manzon Allah bai bayyana wa Husaini ba a tafiyan da zai iya zuwa a je a kashe shi ba, manzo Allah bai bayyana wa matarsa ba wacce aka jefo ta daga saman doki, daga saman raƙumi ba, manzon Allah bai bayyana wa mutane lokacin da suka rasa ruwa ba, sun shiga fari ba, Suka je suna neman baffansa ya zo ya musu addu'a ko za a samu ruwa ba, bai bayyana musu ba a wannan lokacin, ko ba su je jikin kabarinsa ya musu addu'a suka ce amin ba. Kana ganin zai bayyana ma wani rubabbe ɗan Najeriya wai ya je neman takarar gwamna? Zai bayyana? Zai bayyana? Ka ba da amsa wa kanka. Ba zai bayyana ba. To saboda haka duk wanda ya faɗi wannan maganan ƙarya yi wa annabi, kuma zai je gaban Allah, kuma mu ba mu yafe ba, ba mu yafe ba. Yawa, akwai matsaloli da yawa wanda suka faru a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda wasu sahabbai ba su da masaniya akai. Umar abokin annabi ne. Akwai wata kadiya da ta taba faruwa wanda Umar bai santa ba. So da yawa wani mas'ala da ta faru sai Umar ya ce ina ma da laitani sa'altu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya ce kai cuna ina ma da na tambayi manzon Allah lokacin na rayu akan kaza. Daga cikin matsalolin da suka faru akwai qadiyar annal mar'ata tarisu min diyyati zawjiha. Idan mace, kadiyar cewa mace idan ya zama namijinta an kashe shi aka biya diyansa za ta ci gadon diyar. Umar bai san wannan matsalar ba akan cewa ana cin gado na diya ko ba a ci. Bal yara anna diyata lil aqila, yana ganin diya kawai wazallan waliyai ne masu cin gado da wato ainihin mene amma kusanta waɗanda suke cin gado da asibci. Sai yana ganin wannan ya takaita ne akan su. Wannan matsalan tana nan a cikin Raf'ul Malam anil A'immatil A'lam, yayi ishara akan wannan a shafi na 21. Yace hatta kataba ilaihi Dahhak bin Sufyan, sai da Dahhak bin Sufyan ya rubuta wa Umar bin Khattab, wa huwa amirun li Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Shi a wancan lokacin ya kasance shi ya taɓa yin gwamna wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a wasu ƙauyuka. Yukhbiruhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam warrasa imra'atan ashyam, ya bashi labari akan cewa lalle fa manzon Allah ya taɓa ɗaukan gado ya bayar ma wata mata sakamakon mijinta an kashe shi. To tukunna kafin Umar fataraka ra'ayahu, sai Umar ya bar ra'ayinsa da yake kai. Amma wallahi da Umar bai sani ba, inda ana tambaya a san mas'alan da zai amfani al'umma, da Umar ya je kawai jikin kabarin Annabi zai je ce, shin ya manzon Allah mace tana cin gado na wato ainihin diya idan an yi? In manzon Allah sai ya gaya masa eh shikenan. To amma saboda ya san bayan rasuwar manzon Allah, manzon Allah baya magana, ba a tambayan shi, bayan rasuwansa ba a hira da shi, bayan rasuwansa ba a ganawa da shi, bayan rasuwan manzon Allah ba a zuwa a yi hira da shi cikin kabarinsa, ba a roƙonsa a jikin kabarinsa, ba a tambayansa a jikin kabarinsa. In kai haka kai shirka, kai mushriki ne, kai zindiki ne, zaka bar addinin musulunci. Wallahi sabon annabi sun san wannan. Saboda haka shi yasa ko mutum ɗaya, babu wani mutum ɗaya tak a cikin su da ya taɓa yin wannan, sai mushrikan wannan zamanin wanda suke so su ɗauki annabi su mai da shi Allah. Yawa, badalan min kaje aikin haji, kaje umra, ka roki Allah ya baka mulki. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzu'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Badalan min kaje ka roki Allah ya baka mulki, ka koma kaje kayi shirka, ka roki manzon Allah ka zama mushriki, ka ce ka tambayi manzon Allah ka zama zindiki, ka ce ka yi shawari da manzon Allah ya maka magana, ka yi ƙarya wa annabi, ka zama arni. Yawa, ka yi shirka, ka zama arni in baka tuba ba. Yawa, matuƙar ka sani ka gabatar da wannan, ka zama zindiki. Yawa, saboda wayannan abubuwan shirka ne, shirka ne. Wannan kenan. Mas'alan da za mu karanta na gaba, akwai hadisin da Imam Bukhari ya rawaito shi, hadisi na 6245, Imam Muslim ya rawaito hadisi na 2153. Yace hadisin Abi Sa'id al-Khudri ne. Kale ya ce kuntu jalisan bil Madina, ya ce na kasance ina zaune a Madina, inji Abu Sa'id al-Khudri, fi majlis al-Ansar, a wani majalisi daga cikin majalisa na mutanen garin Madina inda ake zama. Fa atana Abu Musa fazi'an aw madru'a aw mad'uran, sai ga Abu Musa al-Ash'ari ya zo mana a firgice, a tsorace. Fa kala sai ya ce Ista'azantu ala Umar, ya ce na je na nemi izini ne a gidan Umar salasan so uku, na yi sallama ƙofar gidansa, assalamu alaikum, ba amsa ba, assalamu alaikum, ba amsa ba, assalamu alaikum, ba amsa ba. Yace falam yu'zan li, ba amun izini ba. Faraja'atu, ya ce sai na komo. Faqala, sai bayan na dawo daga baya sai muka haɗu da shi. Faqala, sai ya ce mun mama na aka ya ce mun me hana ka ka tsaya ka jira ni? Qultu, sai nace masa ista'azantu salasan, na nemi izini a ƙofar gidanka ya Umar sau uku, falam yu'dhil li, ba amun izini ba, falam yu'dhan li, ba amun izini ba. Faraja'atu, ya ce sai na koma, saboda haka sai na tafi. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce alhalin kuma manzo Allah sallallahu alaihi ya ce izasta'azana ahadukum salasan, idan ɗayan ku ya nemi izini a ƙofar gidan mutane sau uku, falam yu'zallahu, ba a masa izini ba, falyarji, to ya koma ya tafi. Faqala, sai Umar ya ce wallahi la tuqimanna alaihi biniyatin, la tuqimanna alaihi bayyina, ya ce wallahi ka tsayar mun da hujja na cewa annabi ne ya faɗi wannan maganan, ko kuma wallahi tallahi hukunta ka, a ina annabi ya faɗi wannan maganan? To shine sai wato ainihin Abi Sa'id al-Khudri sai ya ce aminkum ahadun sami'ahu minan nabi sallallahu alaihi wasallam, shin a cikin ku akwai wanda ya ji lokacin da annabi ya faɗi wannan maganan? Faqala Ubay ibn Ka'ab, Ubay ibn Ka'ab sai ya ce wallahi la yaqumu ma'aka illa asghar al-qawm, ai babu ma wanda zai tashi ya je baka shaida kan annabi ya faɗi wannan maganan sai mafi ƙarancin shekarun cikin mu. Fa kuntu asgharul qawm fa qumtu ma'ahu, ya ce sai na tashi. Abu Sa'id al-Khudri ya ce atake, ya ce sai aka daga ni, ni ne wanda nafi kowa ƙarancin shekaru, sai na tashi tare da shi, tare da wa? Tare da Abu Musa al-Ash'ari. Fa akhbartu Umar, muka tafi na je na ba da labari wa Umar annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala zalika, lokacin ya tabbata cewa manzon Allah ya faɗi haka. Umar bai sani ba, da bai sani ba kuma bai tafi jikin kabarin annabi ya je annabi ya gaya masa ba, saboda ya riga ya san manzon Allah ya rasu, baya magana lokacin da aka bi shi a cikin kabarinsa. Saboda haka dukkanin abin da manzon Allah ya tabbata ya faɗe shi na shari'a, sai da manzon Allah ya faɗa, Allah ya karɓi rayuwarsa. Shi yasa Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Saboda duk wanda ya bayyana a yau yake so ya ce mana wai annabi ya ce masa kaza, ya je umura annabi ya ce masa wani abu, ya je aikin haji annabi ya ce masa wani abu, to wallahi maƙaryaci ne, ƙarya yake yi wa annabi, kuma zai je gaban Allah zai haɗu da Allah, zai je gaban Allah zai haɗu da Allah. Saboda haka ya ƴan uwa, mu yi hattara, lokaci ne wanda muke ciki wanda manzon Allah ya faɗa ya ati alan nasi sanawatun khadda'at, shekaru da suke cike da mabarnata, maha'inta, wanda ba sa jin tsoron Allah, makiya addini, yan 419 akan addini. Wai ta kai ma matsayin yanzu a Najeriya, wai ta karama sai an je an yi 419 da zuwa umra, sai an yi 419 da zuwa aikin haji. To wallahi Allah zai jarabce ku, wallahi insha Allah Allah zai jarabce ku. Duk wanda yayi 419 da annabinmu, Allah madaukakin sarki ya kaskantar da shi. Yawa abin da yafi so Allah ya jarabce shi, Allah ya hana shi, Allah ya jarabce shi da son mulkin, kuma Allah ya hana shi mulkin. Yawa Allah ya jarabce shi da son mulkin, Allah ya hana shi mulkin. In dai za a yi ƙarya wa annabinmu, to na rantse da Allah ba za mu fasa mummunan addu'a ba, Allah ya mana maganin mutum. Yawa wannan kenan. Saboda haka wannan talbisin da kake kallo suke ba da labari sufaye aikin su ne. Shi yasa Imam Ibn al-Juzi rahimahullah a wannan littafi na shi na Talbisu Iblis, Ibn al-Juzi ya rayu ne shekara, ya rasu kai shekara ta 597 hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau yana da shekara kusan alal akalli yana da shekaru kusan 100 nawa kenan da rasuwa, ya kai 700, ya kai shekara 700. Bari mu dan ƙara hasken nan. Na'am. Na'am. Alal aqal yanzu haka Ibn al-Juzi yana da shekara kusan A kusan 900 kenan. Shekara 900 da rasuwa yanzu haka kusan. Tunda ya rasu shekara ta 500, yanzu muna shekara ta 1400 da wani abu. To yanzu kaga yana neman kusan shekara 900 da wani abu da rasuwa. Yana faɗa a cikin wannan littafi na Talbis Iblis, yana gaya mana kaɗan daga cikin aikin sufayi masu ƙarya, su yi ƙarya da annabi su nemi takara, su yi ƙarya da annabi su nemi kujeran gwamna, su yi ƙarya da annabi su nemi kujeran sanata, su yi ƙarya da sunan annabi su nemi kujeran ref, su yi ƙarya da annabi su nemi kujeran shugaban ƙasa. To duk wanda ya ƙarya wa annabinmu, Allah Maɗaukakin sarki ya jarabce shi, Allah ya hana shi mulkin. Ka je ka yi siyasar kan da ka yi siyasar ka, a yaƙe ka ƙarƙashin siyasa, amma kar ka kuskura ka ce za ka sayyasa annabinmu, baka isa ba. Kawai muna kallon ka, ƙarya kake yi, ƙarya kake yi. Yawa. A cikin wannan littafi yayi magana a shafi na bugun da nake da shi, bugun Darul Qur'anil Karim, a shafi na 362, ya ce fi zikri talbisi iblis alal mutadayyinina bima yushabbihu karamat. Sha kuɗeɗeniya da shedan yake sa ma masu ƙaryan addini da sunan masu karama. Shi yanzu yana ganin wata karama ne, ya je Madina ya yi shawari da annabi, annabi ya ce masa ya fito takarar gwamna, saboda haka zamani ne na matasa, ya fito takarar gwamna. Ƙarya kake yi, ƙarya kake ba abin da annabi ya gaya maka, ƙarya kake yi, ƙarya kake yi. Yawa. Ibn al-Juzi ya ce kad bayyana fi ma taqaddama, ya ce mun bayyana, mun yi bayani, mun fayyace akan bayanin da ya wuce. Anna iblis, lalle iblis, innama yatamakkanu min al-insan, yana samun dama ne da iko a jikin ɗan adam ala qadari qillatil ilmi, a gwargwadon ƙarancin iliminsa. Saboda shi yasa waɗannan ƴaƴan Shehu ne da aka yi ta ƙarya sun haddace Alƙur'ani a baya, aka yi ta 419 da su cewa sun haddace Qur'ani tun suna da shekara 8, ko sun haddace Qur'ani sai suna da shekara 10. Ƙarya ne kuma. To babu abin da yake kai su da izuwa ga waɗannan ƙarerayin sai mene? Qillatul ilmi, ƙarancin ilimi. Ba sa karatu, ba a karantar da su ba, ba san addini ba. Tijjaniya suka sani, ita kuma Tijjaniya daban, addini daban. Fa kullama qalla ilmal insan, ya ce kai duk lokacin da ka samu mutum yana da ƙarancin ilimi, kasura tamakkun iblis minhu, to dole ne ka samu iblis, shedan, ya samu wajen zama a jikinsa yadda ya dace. Yace to amma wa kullama kasura al-ilm, a duk lokacin da ilimi ya yawaita a jikin mutum kuma ya zamana ya Allah Maɗaukakin sarki ya taimake shi a ilimin, sannan ya samu ikhlasi, qalla tamakkunuhu minhu, to da ka samu kaɗan ne da ka samu shedan yana da tasiri a kansa. A can ƙasa sai ya kawo wani bayani, ya kawo wani kisa, babu lokaci da za mu karanta. Sai ke cewa Allah Maɗaukakin sarki na faɗa, qul hal unabbi'ukum ala man tanazzalu shayatin, adan ba ku labari ba akan wanda shedan yake sauka a kansu. Tanazzalu ala kulli affakin athim, shedan yana sauka ne akan dukkanin wani mai kirkiran ƙarya, asimin mai laifi. Kai maƙaryaci ne. Lokacin da kace annabi kun je kayi shawari da annabi Muhammad ya ce ka tsaya takara, wallahi ƙarya kake yi. Ba abin da annabi ya gaya maka, ƙarya kake yi. In kuma annabi, in kuma ka ji magana a kunnanka, to shedan ne maka. Wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. Haka na iya faruwa. Yawa. So saboda haka kayi ƙarya wa annabi Muhammad, ka tuba, ka tuba. Yawa. Ta yiwuwa umuran ma da kaje yawo kaje, saboda umura sai kayi umura mai kyau tukunna, wanda babu ƙarya, babu cin amana, babu ha'inci, babu ƙarya wa annabi, kafin tukunna Allah madaukakin sarki yake baka lada. Haka aikin haji, in ka je kai aikin haji da niyyar sabo, wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuzuq min azabi yawa.
Saboda haka duk wanda ya je shi aikin haji ko umra, ya je ya yi taɓargaza, ya yi ɓarna, to lokacin da ka zo kake labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'amata laka wal mulk la sharika lak. Ka san fasara abin da kake faɗa? Kai dan 419, ka san fassaran abin da kake faɗa? Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, ha? Innal hamda, lalle godiya, wan ni'mata, da ni'ima, Innal hamda wan ni'mata laka, gare ka Allah ake yi, wal mulk, takaran gwamnan da zaka tsaya wa ke bayarwa? Allah ne, ba wai annabi ne zaka je kai shawari da shi ya baka ba. Laka wal mulk, ni'iman tafiya aikin hajin da kai, da dawowa gida da zaka yi, da kamfen da zaka tsaya, da rali da zaka da da'a maka, da duk wani abin da zaka yi, da delegate delegate da zaka je ka saya, da komi da zaka yi, duk abin da zaka yi, wannan ni'iman waye maka? Allah ne. Laka wal mulk, mulkin da kake nema, tsayawa takaran gwamna da kake so zaka yi, tsayawa takaran shugaban ƙasa da kake so zaka yi, tsayawa takaran sanata, tsayawa takaran me, takarar da kake so zaka yi. Saboda haka wannan wake bayarwa? Allah. Laka wal mulk, Allah duka wannan shi yake bayarwa. Amma da yake baka san ma me ya kai ka aikin umuran ba, ka je ka gama yawo, ka dawo da wani abu na daban. Ka je ka gama yawo, ka dawo da wani abu na daban. Saboda haka ka ɓata aikin umuranka, lamarinka na wajen Allah. Ka je ka yi shirka wa Allah, ka ɗauki hakkin Allah ka kai wa annabin Allah. Allah ne ke da iko akan mulki, shi yake bayarwa. Biyadihil mulk, biyadihil mulk, biyadihil mulk, biyadihil mulk, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah shi kadai yake ba da mulki, babu wanda ya isa ya baka sai Allah. La malakun muqarrabun wala nabiyyun mursalun. Ba wani mala'ika makusanci da ya isa ya baka mulki, babu wani annabi da Allah ya turo da ya isa ya baka mulki. Allah shi yake bayarwa. Kaji kenan. So saboda haka aikin umuranka, ka je ka yawo, ka ɓata kuɗin umuranka a banza, ka je ka yi shirka wa Allah, ka dawo a banza. Yawa. Saboda lokacin da kake labbaik Allahumma labbaik, tsantsagwariyan kaɗaita Allah ne da kalmomin me? Da kalmomi irin na mene? Irin na tauhidi. Kaɗaitakan Allah Maɗaukakin sarki shi ɗayan ɗaya a matsayinsa na wanda ake bautansa. Saboda haka ka gyara zama, ka kyautata imaninka, ka nemi mulki a wajen Allah, ka daina ƙarya wa annabinmu. In kana neman ƙuri'anmu, ka kiyayi ƙarya wa annabinmu. In kana neman ƙuri'anmu, ka kiyayi ƙarya wa annabinmu. In kana neman ƙuri'an jama'a, ka daina ƙarya wa annabinsu, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In ba haka ba, Allah zai karya ka, Allah zai nakasa ka, kuma abin da kake nema ba za ka samu ba har abada, ba za ka samu ba. Ka je ka nemi takaranka kawai. Nukuta na gaba, hukuncin ƙarya wa annabi. Duk wanda ya ƙarya wa annabi, duk wanda ya ƙarya wa annabi, makomansa wuta, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin wannan littafi a babi na farko, ga littafin Al-Lu'lu' wal Marjan fi mattafaqa alaihi Shaykhan, yau shi za mu karanta. A cikin wannan littafi Al-Lu'lu' wal Marjan fi mattafaqa alaihi Shaykhani, wato ainihin Al-Bukhari wa Muslim kenan, wanda Muhammad Fuad Abdul Baqi ya tattara shi. A babin farko ya ce muqaddima, sai muqaddima ya ce babu taklidil kadhibi ala rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Yace babi da ya zo zai magana akan tsawatarwa da kausasa wato ainihin mummunar hukunci akan wanda yayi ƙarya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Hadisi na farko ya ce hadisu Aliyun Qala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, ya ce manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, la takdhibu alayya. Manzo Allah ce kada ku yi ƙarya a gare ni, kada ku kuskura ku mun ƙarya. Fa innahu man kadhaba alayya, manzo Allah ya ce domin kuwa duk wanda ya ƙarya a gare ni, falyalijin nar, to ya nemi makomansa a wuta. To ya tafi wuta. Duk wanda ya ƙarya ya ce ya je umra ya gana da annabi, annabi ya ce masa ya tsaya takarar gwamna, ko annabi ya ce ya tsaya takarar ciyaman, ko ya tsaya takarar reps, ya yi ƙarya wa annabi, makomansa shine wuta in bai tuba ba. Haka manzo Allah ya faɗa. Wannan shine saƙon annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhrajahu al-Bukhari, malai ce Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisin a Kitabul Ilm a hadisi na 38, babu ismi man kadhaba ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Yace a babin da ya zo yake magana akan laifin wanda ya ƙarya wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaji kenan. Kaji wannan hadisin, hadisi na farko kenan. Hadisi na biyu ya ce hadisu Anathin, hadisin Anas kale ya ce innahu lam yamna'uni an uhaddithakum hadithan kathira. Wato Anas bin Malik ya ce babu shakka yana cikin abin da yake hana ni in yi muku magana mai yawa. Abinda ke hana ni in muku magana mai yawa abu ne wanda annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, cewa lalle annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama kala ya ce, man ta'ammada alayya kadiban, duk wanda yayi gangancin yin magana a kaina da ƙarya, in ji manzon Allah, duk wanda yayi ganganci yayi magana a kaina da ƙarya, ha? Manzon Allah ya ce to falyatabawwa maq'adahu minan nari, ya nemi makomansa, ya nemi mashimfiɗansa, ya nemi masaukinsa a ina? A wuta, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka fito ka yi ƙarya wa annabi, ka ce ka gana da annabi ka je umra, ƙarya kake yi, ƙarya kake yi, ƙarya kake yi, ƙarya kake yi. Allah ya shiryar da mu. Wannan hadisin Imam al-Bukhari ya fitar da shi a Kitabul Ilmi, a the same wato ainihin babi kamar yadda muka faɗa a sama. Hadisi na uku, hadisin Abi Huraira ya ce anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qal, ya ce daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, wa man kadhaba alayya muta'ammidan, ya ce duk wanda yayi ƙarya a gare ni da gangan, inji manzon Allah, ya ce to falyatabawwa maq'adahu minan nari, to da makomansa a wuta. Wannan hadisin ma Imam al-Bukhari ya fitar da shi a Kitabul Ilmi, a wato ainihin babu ismi man kadhaba ala annabi sallallahu alaihi wasallam, babu da yake magana akan laifin wanda ya ƙarya wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da gangan. Hadisi na huɗu wanda malam ya kawo ya ce hadisul Mughira qala, hadisu Mughira bin Shu'ba qala ya ce sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqul, ya ce na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa inna kadhiban alayya, manzo Allah ya ce lalle ƙarya a gare, inna kadhiban alayya, lalle ƙarya a gare ni, mutun yayi min ƙarya, inji manzon Allah, laisa ka kadhibin ala ahadin, ba kaman ƙarya ne wa sauran gama garin mutane ba. Kar ka zata ƙaryan da kai wa annabi akan kun yi magana da shi ya ce ka tsaya takara, kar ka zata irin ƙarya ne da zaka zo ka yi a cikin gidanku, ka yi wa shehu tunda bayi ji, bayi gani, baya magana, baya motsi, ha? Komi sai dai a fassara masa. To kar ka zata irin wannan ƙaryan ne, irin ƙaryan da kake yi wa annabi, kar ka zata irin ƙarya ne wanda zaka yi shi ya sha a banza. A'a, inna kaziban alayya, manzo Allah ce lalle ƙarya a gare ni, laysa ka kazibin ala ahadin, ba kaman ƙarya ne wa sauran gama garin mutane ba. Saboda haka manzo Allah ya ce wa man kadhaba alayya muta'ammidan, duk wanda ya mun ƙarya da gangan, falyatabawwa maq'adahu minan nar, to wallahi ya nemi makomansa a wuta, ya nemi masaukin sa a wuta, ya nemi masaukin sa a wuta. Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi a Kitabul Janaiz, wato ainihin babu ma yakrahu minan niyahati alal mayyiti. Saboda haka ya ƴan uwa, lalle ya kamata Mu kiyaye duk lokacin da zaka ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce wani abu, to kai hatara, ka tabbatar abin da zaka faɗa babu shakka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Saboda haka ƙarya idan kai wa Annabi Muhammad, kar ka zata ƙarya ce kaman wacce da ka yi ta ta sha a maho, ƙarya ce da da ka yi kaman wa sarkin garinku, kaman wa gwamnan garinku, kaman a'a, shi ƙarya wa Annabi Muhammad ba kaman ƙarya ne kaman wa sauran mutane ba. Duk wanda ya ƙarya wa Annabi da gangan, makomansa shine wuta. Wannan kenan. To saboda haka, kamar yadda na faɗa muku, mu a addininmu na musulunci babu inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato ainihin ake haɗuwa da shi bayan rasuwansa a ce wai gashi nan manzon Allah sallallahu alaihi yana magana da wani ko ya ba da wani abu ma wani akan ya riƙe. Mu babu wannan addinin mu. Amma addinin Tijjaniya, ‘yan Tijjaniya, dillalan sharri, jakadun ƙazafi, to su suna nan a cikin addininsu wannan abun cike yake, cike yake a cikin addininsu, ƙarerayi da ƙaryan tattaunawa tare da Annabi. Allah ya sawake. Wannan irin ƙarya da wannan yaro ya yi, ƙarya ce wacce wato ainihin ya gado ta, ta samo asali daga wajen Shehu Tijjani. Dan Shehu Tijjani a cikin wannan littafi Ifadal Ahmadiyya li Muridi Sa'adal Abadiyya, littafi Shehu Tijjani ne, yayi irin wannan ƙaryan, yayi irin ta. Bari mu karanta ku ji. A cikin Ifadal Ahmadiyya a shafi na 105 ya faɗa Shehu Tijjani a mas'ala ta 100 da wato ainihin 8 yana faɗa, yana cewa kullu man amila amalan, Shehu Tijjani ce dukkanin wanda ya aikata wani aiki, wa taqabbala minhu fardan kana aw naflan, aka karɓa masa wannan aikin na farilla ne ko na nafila, yutiyana Allahu tabaraka wa ta'ala wa li ashabina, ya ce to Allah yana ba mu su ƴan Tijjaniya da su da shehun su, wai Allah yana ba su ladan wannan mutumin in dai yayi aiki, wa li ashabina da kuma ƴan Tijjaniya. Kaga irin ƙarya da cin amanan addini da ake musu kenan. Ala zalikal amal, akan wannan aiki nashi, aksara min 100,000 di'fin ma yu'ta li sahibihi, sama da ninki so dubu wato ainihin 100 na idan wani ne irin wannan aikin a gefe. Wani hannu ruqude, wai Shehu ya ce su suna kwance ba su yi komi ba. Sai ya ce sababuhu, sababin faɗan wannan maganan, anna ba'adan nasi, wasu mutane ne sahira ma'ana fi Ramadan, wanda ba su yi bacci tare da mu ba, ba su yi bacci ba, wato ainihin suka yi hira tare da mu a watan Ramadan. Wara'ana, sai suka gan mu bitna na takallamu, mun kwana muna taɗi ma'a sayyidina sallallahu alaihi wasallam, wato ainihin tare da wato ainihin sayyidina, wai tare da wane? Tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, fi umuri duniya wa gairiha, akan al'amarin duniya da waninta. Faqala hina kharaja, ma'a sayyidina kai radiyallahu anhu ne, ma'a sayyidina radiyallahu anhu, tare da shugaban su radiyallahu anhu, suna ta mene, suna ta hira fi umuri duniya, suna tattauna kan lamarin duniya wa gairiha da watanta. Faqala hina kharaja, lokacin da wannan shugaban nasu Shehu Tijani ya fito kenan, kharaja ya fito, sai suka ce na hasabukum tasharuna ala dhikri, ai mun yi tsammanin ku din kuna kan yin zikiri ne, ko kan kwana kuna zikiri, kuna hiran zikiri ne. Fa idza bikum tasharuna tatakallamun, sai gashi kuma ku kuna ta hira ne, kuna ta taɗi, suke faɗa, suke tambayan wane? Shehu Tijani. Wannasu sahiruna ala ihya'il layli, ga mutane kuma can sun je suna ta wato ainihin raye dare wajen sallah da sauransu. Fasami a sayyidina radiyallahu anhu kalamahu, sai wato ainihin shi a wato ainihin a Shehu Tijjani sai ya ji su, Sai ya ce musu a'a, ai wannan su koda sun kwana suna wato ainihin tattaunawa, suna hira, to su Allah akan ɗauki lada a ba su lada na irin wanda wato ainihin ya kwana yana yin wato ainihin aikin lada. To a can gaba sai yake magana kan cewa wato ainihin annabi ya zo masa, sun kwana suna tattaunawa, suna hira. Sadaka yake ba da labari akan cewa akan ɗauki lada a ba su. Yayi magana akan cewa shi sun kwana suna hira tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka hiran da suke akan lamarin duniya, ba ma akan lamarin lahira ba, suna hira ne akan lamarin duniya. Saboda haka Allah ya ɗauki lada ya ba su, ku da kuka kwana kuna addu'a, kuna sallah, ku ba ku samu wannan ladan ba. To kaga wannan abu ne wanda dama tuntuni a cikin aqidan su na Tijjaniya yana nan a aqidar su. Aqidar su ce akan cewa su suna iya tattaunawa tare da wani, tare da wato ainihin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma mu a aqidar mu, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba a tattaunawa da shi bayan rasuwarsa. Kuma abin da yake tabbatacce shine da mawkifin mu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, bayan rasuwansa ba a hira da shi, bayan rasuwansa ba a karɓan wani abu na addini daga hannunsa a ce za a zo a ba wa mutane. Kazalika dukkanin abin da yake tabbatacce na addini ya riga ya gama cika. Yanzu duk wanda zai zo bayan nan ya ce yau ga wata hukunci tabbatacciya wadda ta zo, to ƙarya yake wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma ba a cikin tsarin addinin musulunci ba. Saboda haka ya ƴan uwa, abin da muke faɗa a nan shine hukunci akan maganan tattaunawa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk wanda ya ce ya haɗu da Annabi, ya yi hira da Annabi akan wani abu, ƙarya yake yi. Quite alright, kan ma ka wahalar da kanka, ƙarya yake yi. Tun bayan rasuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da faɗin Allah, innaka mayyitun wa innahum mayyitun, summa innakum yawmal qiyamati inda rabbikum takhtasimun. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya riga ya rasu. Ya riga ya rasu, kuma bayan rasuwansa ba wani wanda zai iya kawo mana wani abu ya sa ya daura mu akai wadda za mu koma mu ɗauki wannan abun a matsayin addini ko mu ɗauke shi a matsayin hanya ta tsira. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya yabe mu. Ya tambaya ayyun nasi ajabakum imana, ya ce cikin mutane wa yafi kowa burge ku? Qalu as-sahaba, sahabbai sai suka ce mene? Wato ainihin sahabbai suka ce al-mala'ika, mala'iku. Sai manzo Allah ya ce mala'iku ta yaya ba za su yi imani ba alhalin ina tare da su, suna tare da Allah kai, ya ba za su yi imani ba? Qalu sai suka ce to fa na hanu, mu da muke tare da kai. Yace fa kaifa la tu'minuna wa antum baina azhuri, ya ba za ku yi imani ba alalin kuma ga kunan kuna tare da ni, ko da yaushe ina karanta muku ayoyi, ina fassara muku hadisai. Kalu sai suka ce to ya Rasulullah, mun baka wuka da nama. Kala sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wasu mutane ne yaji'una min ba'di, da su zo bayana, yajiduna sufan, da su samu wasu takaddu, ay qara'una bima bihi, da su karanta abin da ke cikin sa, imin nabi su imani da shi. Mu kenan. Wannan dalilin ya saka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisin da Imamu Nasa'i ya rawaito shi, yake faɗa wata rana wato ainihin Abu Hurairah ya ce mun fita zuwa makabarta tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da muka je sai manzon Allah ya ce assalamu alaikum dara qaumin mu'minin. Yace amincin Allah ya tabbata a gare ku gidan wa'annan mu'minai. Wa inna insha Allahu bikum lahiqun, babu shakka a nan gaba kaɗan mu ma muna tare da ku, za mu zo mu haɗu. Yace wadittu anni qad ra'aitu ikhwanana. Manzo Allah ya ce hakika na yi nufin ina ma na so a ce Allah ya gwada mun ƴan uwana. Kalu sai suka ce ya Rasulullahi, manzon Allah, inji sahabbansa, alasna ikhwanaka, ashe mu ba ƴan uwanka ba ne? Kala sai manzo Allah ya ce eh, bal antum ashabi, ku sahabbaina ne, ku abokaina ne. Wa ikhwani, amma ƴan uwana, alladhina lam ya'tu ba'd, su ne waɗanda ba su zo ba tukunna, mu kenan. Wa ana faratuhum alal haudi, manzo Allah ya ce ni zan gabace su akan wato ainihin tafkin alkausara, za su zo su tarar da ni a nan. Sahabbai suka ce ya zaka gane su? Yace ta yaya ba zan gane su ba, Idan da zaka samu wato ainihin baƙaƙen dawaki a cikin tawagan dawaki, sai zamana waɗannan dawakin suna da wani haske wato ainihin a goshinsu ko a gwiwoyinsu, shin zaka iya gane su ko ba zaka gane ba? Suka ce za a gane shi. To haka misalin ƴan uwana suke. Saboda haka mu ne manzo Allah ya kira mu da suna ƴan uwa. Manzo Allah bai gaya mana bayan rasuwarsa zai zo ya dinga magana ba. A'a, me ya gaya mana? Ya sanar da mu cewa mu yi riko da sunnansa da kaulin da ya faɗa, man ya ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin addu 'alaiha bin nawajis. Manzo Allah ya gaya mana wannan. Saboda haka ya ƴan uwa, dukkanin wanda ya bayyana a yau ya zo ya ce wai ya gana da annabi, ƙarya yake yi. Duk wanda ya zo ya ce mana annabi ya bashi wani abu ya ce ya faɗa mana, ƙarya yake yi. Duk wanda ya zo ya ce ya je ya nemi shawarin annabi ya ce ya tsaya takaran kaza, ya ce ya tsaya a kaza, ƙarya yake yi wa annabi, ƙarya yake yi. Annabi bai taɓa faɗan wannan ba bayan rasuwansa, kuma ba zai faɗa ba, saboda baya cikin mu'jizansa. Da na cikin mu'jizansa, da Allah maɗaukakin sarki ya sa tun a wancan lokacin da ya faɗa. Wannan kenan. Tambaya ta ƙarshe wanda za mu rufe wa 'yan ɗariƙa da shi su nemo shi ne. Ku kuke faɗa cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya rasu, yana kwance a cikin kabarinsa, gangan jikinsa na wajen, amma kuma ransa fa yana tare da sauran rayukan annabawa a gidan aljanna. Ran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ruhinsa yana tare da dawa da sauran annabawa a cikin gidan aljanna. Haka ne? To, ta yaya aka yi ya maka magana a wajen? Tambayar da zaka nemo amsan kenan. Ta yaya aka yi ya maka magana a wajen? Shin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya sako daga aljannan ne ya zo ya maka magana sannan ya sake komawa, ko yaya? Wannan ku nemo amsa. Ku nemo amsa. Ku nemo amsa. Saboda haka wannan magana ta maganan cewa annabi ya ce ka tsaya takara, ƙarya kake yi. Annabi bai ce ka tsaya takara ba, ƙarya kake yi. Kayi ƙarya wa annabinmu kuma ka janye wannan ƙarya da kai wa annabinmu. Kayi ƙarya wa annabinmu, ka ci zarafin annabinmu, ka masa ƙarya, ka janye. Ka janye. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai gaya maka ka tsaya takara ba, ƙarya kake yi. Kuma insha Allahu ta'ala za mu yi addu'a duk wanda zai fito ya ƙarya wa annabi mu, Allah ya karya shi. Duk wanda yake so ya ci da addini, ya sayyasa addinin musulunci, ya maida wato ainihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama annabin da aka turo, imamul mursalin, khatamun nabiyina wa imamul mursalin, sayyidul mursalin, ka zo ka kai masa ƙarya, to Allah madaukakin sarki ya jarabce ka. Allah ya hana ka mulkin, kuma Allah ya jarabce ka da son mulkin. Za mu yi ma addu'a, bakar addu'a. Wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Mun gama da saƙon karatu, to mu je saƙon siyasa. Ka ce zaka fito takarar siyasa a jihar Bauchi. Ka san kana da ambition na tsayawa takarar siyasa. Ya aka yi a baya? Ka manta a matsayinka na ɗan ɗariƙa baka fito a nan jihar Bauchi ka ce za ka ƙona gidan Dr. Idris ba, za ka fito da shi, da shi za ka masa yankan rago ba? Ka manta da wannan magana? A lokacin da kake so ka saka ambition ɗinka na siyasa a gaba, ka manta da cewa Bauchi ba 'yan ɗariƙa ne kawai za su zaɓe ka ba? Ka manta da cewa Bauchi ba zallan 'yan Ƙadiriya ba ne za su zaɓe ka ba? Ka manta Bauchi ashe cewa ba zallan 'ya'yan gidan Shehu ba ne za su zaɓe ka ba? Ka manta da wannan? Ba 'yan zawiya ne kawai za su zaɓe ka ba. A cikin garin Bauchi akwai 'yan Izala, akwai 'yan Ahlus Sunna, akwai Salafiyya, Ahlus Sunna Salafiyya, waɗanda su ba sa yin ƙungiya. Akwai kuma 'yan babu ruwanmu. Duk waɗannan kana buƙatan ƙuri'ansu. Amma ya aka yi ka yi ganganci ka fito a wancan lokacin ka ce za ka ƙona gidan Dr. Idris, ka ba da kwanaki, ka ce za ku masa yankan rago idan ba ɗauki mataki a kai ba, ka yi tahadidin gwamnati, bidiyon yana nan. Ka manta da wannan ko? Ka manta da wannan giggiwan, da wannan haukan, shine kake ce za ka zo ka tsaya takara? A ɗebi jinin al'umma waɗanda ba su da aƙidarka a baka ko?
A ɗebi amanan al'umman da aƙidan ku ba ɗaya ba a baka, ka ji daɗin kashe su ko? Ko ka ji daɗin me? Ka ji daɗin rusa musu masallatayya ko? Duk wanda ya saba wa aƙidan ka fito ka ce da ka kashe shi ko? Duk wanda ya saba wa aƙidan ka fito ka ce da ka ƙona shi ko? Ka manta da wannan? Ka manta da wannan? Ka manta da wannan? Ka fito ka janye maganan ka ne? Ka janye? Har Dr. Idris ya rasu baka janye maganan da kai ba akan cewa zaka ƙona shi ba, akan ƙaryan da kuka masa. Shi ya faɗi maganan, ku kuka fassara. Shi fa ya faɗi maganan, amma ku kuka fassara maganan. Irin maganan da Sheikh Sharif Saleh ya faɗa a Sokoto, amma baka yanke masa hukuncin da ka yanke wa Dr. Idris ba, kuma haka kake neman gwamna a jihar Bauchi. Izuwa yanzu ga Alkarmawi ya faɗi magana akan Annabi, ga Alkarmawi ya faɗi magana akan Annabi. Idan kishin Annabi ne a gabanka, kuma annabin kake so ka yi wa aiki, da ka je kai ƙarya kace Annabi wato ainihin Annabi ya ce ka tsaya takara, da ka je kai ƙarya, me yasa alƙadiyar iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in a jihar Bauchi ka fito kace idan ba a ɗauki mataki akan Dr. Idris ba, ka fito kace zaka ƙona gidansa, za ku ƙona makarantansa? Ka ba da kwanaki 20 ne ko kwanaki 30 ne ka bayar, kace za ku zo ku masa yankan rago ko? Ka faɗi wannan maganar. To amma me yasa yanzu ga Shehu Alkarmawi, ga Shehu Alkarmawi, Nazifi Alkarmawi na Kano ya ce Annabi raƙumi ne, zuwa yanzu baka fito ka ba da deadline ba, baka ba da deadline ba. Eh, ko baka san ma'anan cewa an ga raƙumi a wajen Ibn Sirin ba in kai mafarkin raƙumi? Bari in ɗan tuna maka. Ya kamata mu ga deadline ɗinka a matsayinka na wanda kake so ka fito siyasa, kana kishin Annabi. Zuwa yanzu baka yi magana ko ɗaya ba akan Alkarmawi, kuma ya ce wa Annabi raƙumi. Ga kuma yadda mai fassarar mafarki ya fassara raƙumi, Ibn Sirin. Ibn Sirin ya ce idan mutum a babin aljamal, gashi nan littafin Ibn Sirin wanda ake jingina zuwa ga Ibn Sirin, amma ba littafinsa ba ne. Sai ya ce a shafi na 181, Ibn Sirin ya ce jamalun, idan mutum ya yi mafarkin ya ga wato ainihin raƙumi, sai ya ce wa rubbama dalla alar rajuli, da yiwuwar hala idan mutum ya yi mafarkin ya ga raƙumi, amma kaman mutum, wa rubbama ya ce to da yiwuwar zai iya yiwuwa dalla alar rajuli, wannan raƙumin da ya gani a cikin mafarkin yana nuni akan wani mutum ne, aljahili, wanda yake jahili, almunafiki, wanda yake munafiki, li qaulihi ta'ala, saboda faɗin sa maɗaukaki, inhum illa kal an'ami bal hum adall, iyakansu su tamkar dabbobi ne, sun fi ma dabbobi bata. Kai dan takarar gwamna, kai dan shehu mai son tsayawa takarar gwamna, wai me yasa izuwa yanzu ga Alkarmawi yayi batanci wa Annabi, ya kira Annabi da sunan raƙumi, kuma a fassarar mafarki wannan raƙumi din daidai yake da kaga mutum jahili, kaga mutum munafiki, amma izuwa yanzu har yanzu baka ce zaka kona gidansa ba? Ya aka yaka har yanzu baka ce zaka kona gidansa ba, har yanzu baka ba da deadline ba na zaka ɗauki mataki a kansa ba. Amma a lokacin kadiyar Dr. Idris ka fito ka ce idan gwamnatin jihar Bauchi bata ɗauki mataki ba, za ku ƙona gidansa, za ku masa yankan rago, za ku zo ku yanka shi. Ka faɗa za ku ɗauki mataki da kanku, amma zuwa yanzu har yanzu baka yi magana ba, baka yi magana akan Alkarmawi ba. Ya ce in aka ga Annabi raƙumi aka gani, ko baka sani ba ne? Eh, baka yi magana akan sa ba. Kuma da wannan ne kake neman ƙuri'an jama'ar jihar Bauchi? Da haka kake neman ƙuri'ar su? Ina adalci yake? Aina al'adala? Izuwa yanzu ga Shehu Hankaka Mansur na Kaduna ya siffanta Annabi da hankaka. Ina kake kai da kake kishin Annabi na ƙarya, wanda ka je ka ce wai Annabi ya maka umarni ka zo ka tsaya takarar gwamna, amma ga waɗanda suka zagi annabin sun kira annabin da suna in an ga raƙumi Annabi aka gani, wani ya ce ma an ga hankaka, hankaka Annabi ne, amma zuwa yanzu baka yi magana ko mutum ɗaya akan su ba.
Saboda kiyayyar da kake da shi akan Ahlus sunna da mene? Kana da kiyayya akan Ahlus sunna, kana da kiyayya akan wa? Akan yan izala. Saboda haka menene matsalar ka? Shine ka samu gwamna su ma ka yanka su kamar yadda kace da ka yanka Dr. Idris, ka samu gwamna ka kona gidajensu kamar yadda kace da ka kona gidan Dr. Idris, ko yaya? Wannan amsa ne da muke nema a wajenka. Ka fito ka zo ka yi bayani, ka kare kanka, ka kare kanka da hujja. Ka kare kanka da hujja. Wannan kenan. Saboda haka mun fahimci inda kake, kuma zaka fito takara. Yawa. Siyasa kuma rigar yanci ce. Allah madaukakin sarki ya ba mai rabo sa'a, inda ba ƙasa nan ake gaddamar kokuwa. Wannan shine. Saboda haka ina tuna maka baya, shi politician mutum na kowa ne. A constitution ɗin Nigeria, maganganun da kai da suke cike da hatsari akwai bukatan a duba su. Shin za su iya baka dama ka tsaya takara? Shin za su iya baka dama ka samu tiketi? Na har inda da a ɗauki amanan jinin al'umma, da wanda ba musulmi ba, da wanda yake musulmi, da wanda ma bai yarda da akwai wani addini ba, dukka za a ɗaura ne a wuyarka. A jihar Bauchi ka fito ka yi mana wannan magana, ka ɗebi rayuwar Ahlus sunna, ka so ka tada yaƙi, kuma yanzu ka zo kana neman takarar gwamna. Har ka manta ko? Ka manta, ka manta shekara 2 kenan, ka manta, ka manta abin da ka faɗa ko? To Allah ya ba wa mai rabo sa'a. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wannan shine wato ainihin tsokacin da zan yi. Ina fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sa abin da muka faɗa ya zamto na daidai, Allah ya ba mu ladansa. Inda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Allahumma allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Rabbi yassir wa la tu'assir. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعزنا بعزة الإسلام وأكرمنا بكرامة الإسلام. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.